Wanda ya shuka abin tsiya ba zai samu ɗaukaka ba. Yanzu tun a duniya Allah yake hukunci. Su da suka shuka abin tsiya gashi nan sun girba, yau su suke neman cewa za su yi sulhu, suna neman sulhu da jam'iyyar APC bayan a baya sun saka hula wadda kowa ya santa, sun sa Kano ba sulhu. Amma yau wai ɗan Kwankwasiya ne yake godon cewa wai zai zo gaban jam'iyyar APC ya nemi sulhu, wanda mu mun ce su jira sai bayan shari'a sannan za mu yi sulhu da su in ma akwai.
Cewa kai ko kuka nemi wannan sulhu, la'akari da kun gano cewar fa a kotun nan ta ɗaukaka ƙara ta Allah ya isa kwaf ɗaya za su muku, daga nan shi kenan.
Ai sun sha faɗan irin wannan a tribunal, sun faɗa sun ga kwaf ɗaya a kansu, sun faɗa a appeal sun ga kwaf ɗaya a kan, kuma duk mai hankali a cikinsu ya san sun tafi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, sunana Shehu Isa Direba, tsohon mai bawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shawara akan harkar yaɗa labarai.
To, me ke tafe da kai wannan fili?
To, alhamdulillahi, a yau mun je kotu bisa wani bidiyo wanda aka sake shi kan wasu yara ƙanana wanda aka kama mahaifinsu aka kai shi kurkuku, kuma sakamakon haka har suka rasa mahaifiyarsu. Kuma cikin ikon Allah waɗannan yaran suna tare da 'yar uwarsu wadda bata taka kara ta karya ba. Kuma mun je wannan kotu ne bisa umarnin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano mai jiran gado, a Alhaji Murtala Sule Galadiman Garo, wanda ya tura min wannan bidiyo a jiya, ya bani umarni cewa maza maza a je a bincika abin da yake faruwa domin a san yadda za a yi a fito da waɗannan ko wannan shi mahaifi nasu. Kuma alhamdulillahi mun je wannan kotu kuma mun riski mai shari'a da shi complainer, mun tattauna kuma mun fahimci inda alƙibla ta sa gaba. Sai dai mun tarar da cewa kyasa-kyasan guda biyu ne da ake tuhumar shi wannan mahaifi nasu. Akwai ɗauri da aka ce an masa na shekara 6 ko tarar 250,000. Sannan kuma akwai kuɗaɗe da ake gundarin shari'ar a kansu kimanin naira miliyan 5, waɗanda su su biyu ne. To, cikin ikon Allah, bayan mun je wannan kotu sai muka samu sanarwa a kafafen yaɗa labarai bisa umarni na wata mai bawa gwamna shawara ko mataimakiya cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shiga wannan al'amari kuma ya ɗauke nauyin wannan al'amari. To, cikin ikon Allah, tunda mun je da kyakkyawan niyya kuma kyasa-kyasan nan guda biyu ne, mu sai muka ɗauki ɓangaren wannan shari'a da ake maganar ɗauri na shekara 6 ko tarar 250,000. Alhamdulillahi mun biya wannan tara, kuma alhamdulillahi an sauke masa wannan shekaru 6 da suke kansa. Mun yi namu, muna jira mu ga gwamnatin Kano ita kuma ta cika nata alƙawarin na cewa sun shiga cikin wannan al'amari domin a fito da wannan bawan Allah ya dawo cikin iyalansa, ya ci gaba da walwala kuma ya kula da waɗannan ƙananan yara. Kuma wannan al'amari ya faru ne bisa foundation na shi mai girma mahaifin shi Alhaji Sule Galadiman Garo, wanda Allah ya masa rasuwa. A cikin wannan aikace-aikace da ake yi ana musuluntar da maguza, yanzu haka daga Janguza nake, mun je prison, an saki mutane da dama wanda bisa umarninsa ne, masu tarar 50,000, 100,000, 20,000, 30,000. Wajen tsawon kwanan mu 4 kenan muna wannan aiki, kuma yau ɗin nan ma an saki wasu daga cikinsu.
Ko shi wancan bawan Allah da za a biya waɗannan maƙudan kuɗaɗe, a tun da kuka je kuka riski cewar gwamnatin jihar Kano ta shigo lamarin, me yasa ba ku ban mata ta ɗauki nauyi baki ɗaya ba?
Eh, ai wato ba su san da wancan tarar da aka yi masa na maganar cewa wata a shekara 6 ko tarar 250,000 ba. Wannan ita ce muka riska, mu kuma muka yi namu, kuma muna fata su su yi nasu, tunda sau da yawa sun sha faɗar abu ba sa iya cikawa. A kwanakin baya sun yi wa ɗalibai alƙawari a jami'ar Bayero cewa za su biya musu kuɗaɗen makaranta, wanda ganin cewa sun gaza biya har lokaci ya nemi ya ƙure, mai girma gwamna mai jiran gado Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya aika da tasa gudunmawar kuɗaɗen na miliyoyin kuɗi cewa a je a biya don kada yaran nan su rasa gurbin karatu da suka samu.
Wannan abun muke kira gare su da su gaggauta cika nasu alƙawarin, in kuma ba za su iya ba to su sanar su ba wa masu wurin fage, ko kuma su jira tunda saura 'yan kwanaki cikin ikon Allah a cikin ƙarshen watan nan Allah zai kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai girma Alhaji Murtala Sule Galadiman Garo su zama gwamna da mataimaki, mu sai mu ci gaba da ayyukan alheri wanda baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya koyar da mu.
Wai ganin cewar tun da nauyin gwamna ne ya kula da talakawan da ke ƙarƙashinsa, da kun ba shi shawara ya ɗauki shi ma wancan nauyi baki ɗaya, la'akari da yadda yake jiɓantar lamarin talakawansa musamman nan jihar Kano.
Ka san kullum su suna gafara sa ne ba za a ga ƙahon ba. Wannan ta sa muka yi saurin ma cewa a sauke masa, domin wanda suka kai masa ziyara ya koka musu akan maganar cewa wannan shekara 6 ita tafi damunsa. Wancan shekara 2 da yake ci ya ce ya ci shekara 1 da wani abu a cikinta. To ganin haka muka ga kada mu saki maciji a ciyawa, gara mu fara sauke nauyin abin da ya fi damunsa domin ya samu nutsuwa.
Wani sai ya ce idan wannan ne ƙudurin ku na so idan kun samu jihar Kano za ku jiɓanci lamarin talakawa, me yasa ba za ku bar wa Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci gaba ba tunda ya fara?
Eh, saboda bai iya tuƙin ba, kuma lokacin da ya samu dama an ga irin gangancin da ya aikata wa Kano aika-aikan da duk mutumin da yake a arewacin Najeriya yana jin wannan raɗaɗin a zuciyarsa na tuntsirar da biliyoyin nerori, wanda gashi har kotu ta yanke hukuncin cewa a je a biya wa'annan mutanen kuɗi zambar wuri naira biliyan miliyan 30,000, wanda gasu sun ƙare. Gwamnatin ta gurfana gaban 'yan kasuwan nan tana neman alfarma, sannan suka amince a je a biya su miliyan 3,000, wanda shi ma miliyan 3,000 mun yi tawaye akan cewa kada a taɓa kuɗin gwamnatin jihar Kano, domin sanda gwamna ya aikata wannan abun isa baƙin gilas ɗinsa babu kwamishinoni, bai nemi sahalewar majalisa ba. Da haka in mun zo gwamnati wallahi ina tabbatar ma za mu shigar da shi ƙara domin i girbi abin da ya shuka.
Shi wannan abu dai ne ake gani kaɗai a matsayin abin da ya aiwata a jihar Kano kuskure, ko gani ake wai idan kun zo za ku ɗora irin tafiyar da tsohon Gwamna Ganduje abin da ya Kano shi za ku yi.
Ai Gwamna Ganduje alkhairi ya shuka. Gadar da ya yi ta dangi ita ce abin aibu, ko kuwa gadar da ya yi ta Muhammadu Buhari wadda take a Mega Station, ko kuwa gadar da ta Murtala Muhammad Way, ko kuwa asibitin da i gina na kansa wanda duk Afirka babu irinsa a Giginyu. Wayannan aka fara lissafo maka irin alkhairan da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, shi sa kaga mutanen Kano suna mararinsa kuma suna begensa, kuma wannan ce ta sa Allah ya bashi ɗaukaka, yau ya zama uban jam'iyyar APC na Najeriya gaba ɗaya. Yau dukkanin wani gwamna ɗan jam'iyyar APC sai ya je gabansa ya gurfana ya gaishe shi. Yau dukkanin wani sanata ɗan jam'iyyar APC sai ya je gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gaishe shi. Yau dukkanin wani minista da yake a tarayyar Najeriya sai ya je ya durƙusa gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gaishe shi. Wanda ya shuka abin tsiya ba zai samu ɗaukaka ba. Yanzu tun a duniya Allah yake hukunci. Su da suka shuka abin tsiya gashi nan sun girba, yau su suke neman cewa za su yi sulhu, suna neman sulhu da jam'iyyar APC, bayan a baya sun saka hula wadda kowa ya santa sun sa Kano ba sulhu, amma yau wai ɗan Kwankwasiya ne yake godon cewa wai zai zo gaban jam'iyyar APC ya nemi sulhu, wanda mu mun ce su jira sai bayan shari'a sannan za mu yi sulhu da su in ma akwai.
Cewa kai ko kuka nemi wannan sulhu, la'akari da kun gano cewar fa a kotun nan ta ɗaukaka ƙara ta Allah ya isa kwaf ɗaya za su muku, daga nan shi kenan.
Yo ai sun sha faɗan irin wannan a tribunal, sun faɗa sun ga kwaf ɗaya a kansu, sun faɗa a appeal sun ga kwaf ɗaya a kan, kuma duk mai hankali a cikinsu ya san sun tafi. Abin da yasa kaga suna wannan ma, suna so su riƙe yaransu ne saboda kar su dame su, yanda suke sallamar kansu a kuɗaɗen gwamnati. Kana kallo ana kama jami'ansu da ɗiban kayan al'umma. Kwanan nan a Tudun Wada sun je sun kwashe kayan gwamnati an je an siyar, a junansu suke rigima, banda badakaloli kala-kala. Wannan ce ta sa suke jin tsoron kada yaran su yi musu tawaye su ce dole sai sun biya su, su ma an sallame su. Wannan shine dalili kawai.
Kuma maganar yara an ce kuna fama da wannan ƙalubalen, don tun yanzu ma an fara cece-kuce tsakanin matasa a jam'iyyar a matakin jihar Kano na batun in Gawuna ya zo ya za a yi wurin sallamar waɗanda suka yi wahala.
Alhaji, ai mu tsintsiya ne maɗauri ɗaya, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna goga ne, ya san hanya, wanda ya shugaban ƙaramar hukuma sau 4, izo i kwamishina sau 2, i taka matakin mataimakin gwamna. Ai wannan baka buƙatar ka ce in ka bashi sitiyari zai je ya jefa mutane a rami. Wanda suka saba dai Jefa mutane a ramin gashi na gaya ma a ɗan watanni kawai sun birkita jihar Kano, sun karya tattalin arzikin jihar Kano, sun zo sun ci mutuncin malaman addini, sun ci mutuncin attajirai, sun wulaƙanta kowa da cin zarafi, kuma Allah sai ya kama su. Tun ba a je ko ina ba abin da suke taƙama da shi sai ya ƙwace, dan ya ce mulki nasa ne, yana ba da shi ga wanda ya so kuma a san da ya so. Kuma alhamdulillahi cikin ikon Allah ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Galadiman Garo suna mutanen Kano marhabun lale.
Wai idan Gawunan ya zo, ya za ku yi da ayyukan ci gaban jihar Kano da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko?
Ai mu mun saba ɗorawa akan ayyukan alkhairi, domin lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya tadda ayyukan Malam Ibrahim Shekarau ya ɗora, ya tadda ayyukan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora, kuma i nasa sabo wanda Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa da ya zo sai da ya jinjina masa, ya ce bayan ayyukan wasu da ka ɗora kuma ka yi naka, ya ce wanda a muguntar siyasa ba wanda yake ɗora aikin wani don kar a yaba wancan, amma shi tun da Kano yake kishi kuma kuɗin Kano ne ba zai ba su su lalace ba. Ya ɗora akan asibitin da aka yi na Zoo Road wanda ayyukan Malam Ibrahim Shekarau ne, ya ɗora akan ayyukan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan tarbiyyar ibawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kuma akan ta za mu ɗora.
Menene saƙonka na ƙarshe wannan jihar Kano?
Saƙona na ƙarshe, 'yan jam'iyyar APC su ɗaga hannu su gode wa Allah. Tun muna raye ba a je ko ina ba, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da'awar Abdullahi Umar Ganduje cewa yaronsa ne, amma yau gashi 'yar manuniya ta nuna suna ƙoƙarin zuwa gaban Dr. Abdullahi Umar Ganduje su risina su nemi afuwa saboda layin ya tsinke, zaren ya karye musu.